Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 24, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun gaya muku ne mun tsaya ne a inda Dawud ya fita. Ba wani waje za shi ba, kawai yana son ya ɗan taka ne don in tunani ya yi mishi yawa haka yake yi domin ya samu sauƙi ya kuma ji kanshi ya ɗan samu iska ko ya take. Earpiece ɗin shi ya maƙala a kunnen shi ya jona wayar shi yana playing ɗin waƙoƙin Sahawa. Ya mayar da wayar aljihu haɗi da saka hannayen shi duka a aljihun. Ba zai ce ga inda yake zuwa ba. A natse yake tafiya abin shi, waƙoƙi da yanayin sautin na ƙara tuna mishi Ummi tana son waƙoƙin 'yan Sudan sosai. Ji ya yi kamar ana mai magana kasancewar ba wai ya ƙure gaba ɗaya sautin wayar ba ne. ‘Yan uwa, a nan muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Haka ya ji ana ta ce mai malam malam, ya ji kiran na matsowa kusa da shi. Kuma kamar da ƙarfi wannan karan. Hannun shi da ya zaro daga aljihun shi ya cire earpiece ɗin haɗi da juyawa a hankali. Sai mai da numfashi take. Ba sai ya tsaya neman inda ya taɓa ganinta ba, don yanzu ganinta ya sa wani ɓangare na zuciyar shi ya rasa tunanin meye wajen matsowa kusa da shi. Domin kuwa ita ce a ajiye a wajen zuciyar tashi. Tunanin yanayin da ya gani a fuskarta da idanuwanta bai bar shi ba. Ya yi shiru ne saboda kawai abin da suka fi shi girma. Zai wahala da wuce sa'ar Sajida. Ta ya ma za ta girmi Sajida? Ko ma ta girme ta wani girman ba na sosai ba ne. Da yanayin baƙin cikin da ke tattare a fuskar shi yake kallonta yana mamakin me take a wajen ko me yasa take kiran shi. Kayan da ke jikinta yake kallo atamfa ce da ba zai ce siket ba ne ko zani saboda hijab ɗin da ke jiki. Sai dai takalman ƙafarta slippers ne sun siɗe sosai da sosai. Ji ya yi sam bai ji daɗi ba, baya son ganin ta da takalman ya kuma rasa dalili. Yana kallon yadda hannuwanta ke lalube jikin ƙugunta a cikin hijab ɗin kamun ta ciro ko me take nema. Ta fito da hannunta na dama ta miƙa mishi kuɗi ne sun ci kwikwiye ba kaɗan ba. Ina ta neman ka ko budurwarka ban sake gani ba. 1,300 ne kuɗin awarar ya yi yawa. Ina so in baka canjin ka kuma ban gan ka ba. Bai san lokacin da ya ce mata ba budurwata ba ce, ƙanwata ce. Kuɗin da ke hannunta yake kallo da yanayinta. Ba zai iya tuna ko tun yaushe abin ya faru ba. Zai iya kaiwa wata 2. Yanayinta ya nuna tana buƙatar kuɗin sosai amma tana ta ajiyarsu. Ba kowa yake da zuciya irin tata ba. Gaba ɗaya ma burge shi ta yi. Me yasa baki kashe ba? Ya buƙata girgiza mishi kai ta yi, ba nawa ba ne. Ki ɗauka na bar miki. Sake girgiza mishi kai ta yi tana ƙara miƙa mishi kuɗin. Idanuwanta cike da tsoro, baya son ganin tsoro a ciki ko kaɗan. Ƙara miƙo hannun da ta yi ya sa shi kula da ciwon da ke jiki. Da sauri ya ce, ciwo ne a hannunki? Da me kika ji wannan ciwon? Ya ƙarasa maganar yana ƙara matsawa yana kallon hannun sosai. Buɗe na gani, ya faɗi. Ɗaya hannunta ta ciro ta riƙe kuɗin da shi tana buɗe mishi tafin hannunta sosai. Ƙonewa ce sosai a hannunta tun daga cikin tafin hannunta har ya sauka kan fata. Wannan ai ƙonewa ce, ya aka yi? Ya aka yi haka?
Ba a kai ki asibiti ba? Ya buƙata yana kama hannun ya duba sosai. Da ƙyar in bai zama ma abin ya shafe ta ba. Shirin da ya ji ta yi ne ya sa shi ɗagowa ya kalli fuskarta. Ga mamakin shi hawaye ya gani cike fal da idanuwanta. Da ya fi tsoron da ke cikin ɗazun da ya fi tsoron da ke cikin fuskarta ma ɗazun. Zubowa suka yi a kan kuncinta, ta sa ɗaya hannunta ta goge su. Duba-duba Dawud yake har ya hango wata bishiya can tsallaken su. Hannunta ya saki don har ran shi yake jin riƙe shin da ya yi mishi wani iri. Sanin ba halacci a cikin hakan shi ya sa, duk da ya yi ne da niyya mai kyau. Mu tsallaka can, ya buƙata, ba ta yi musu ba ta bi bayan shi. Har suka ƙarasa wajen bishiyar da bulalluka birjik kasancewar ginin da ake yi kusa da wajen. Zauna ya buƙata, ya faɗi yana nuna mata ɗaya daga cikin bulo ɗin da suke wajen. Babu musu ta zauna. Tsugunawa ya yi gabanta idanuwan shi kafe kan fuskar shi. Garin ya kika ƙone? Yanayin tambayar da ya yi babu wajen musu ko gardama a cikinta ya sa ta tsira mishi idanuwanta ita ma. Wannan ne karo na farko da ta taɓa ganin shi, amma wani abu a zuciyarta yana faɗa mata za ta iya yarda da shi. A fuskar shi take ganin babu abin da yake so da ya wuce taimaka mata. Muryar ta can ƙasa ta ce, "Mami ce ta ƙona ni." Cikin mamaki ya ce, "Me?" Dawud ya faɗi har sai da ya ɗan tsorata ta. Hakan ya kula ya ja numfashi yana fitar da shi. "Wace ce mami?" Muryarta na rawa ta ce, "Matar baba ce." So yake ya fahimci abin da yake faruwa a gaban shi. So yake ta saurin faɗa mishi ba abin da zuciyar shi ke faɗa mishi ba ne yake faruwa da rayuwarta. "Ina mamanki? Yayyanki da shi baban da har ta ƙona ki?" Wani hawaye ne ya sake zubo mata. Da sauri Dawud ya haɗe hannayen shi waje ɗaya ya riƙe su. Saboda babu abin da yake so da ya wuce ya goge mata hawayen da ke zubo mata. "Baba baya nan, ko yana nan ma baya hana ta, mamana kuma ta rasu. Ban da yayye ko ɗaya, ni kaɗai ce a gidanmu." Kai yake jinjinawa, maganganunta na taɓa shi har zuciyar shi. Ya fi kowa fahimtar me take ciki, ya fi kowa gane halin da take ciki. Sosai yake kallonta yana jin ranshi na ɓaci da kalar rashin adalcin da take ciki. Su Sajida na da shi amma har yanzu baya iya hana rayuwa daina taɓa su, balle yarinyar da ba ta da kowa ma. Tsanar antinta nan da ta faɗi ya cika mishi zuciya. Yana jin da yana da wani ƙarfi ko iko zai sa a ta nemo mata irin su ana ƙulle su. A ƙulle su can wata duniya da ba za su fito su cuci yara irin haka ba. Hannunta ya sake kallo, ba ƙaramin mara imani ba ce ko dabba za ta yi wannan abin, balle ɗan adam. Baya son sanin da me ta ƙona ta ko yaya saboda ƙara ɓata mishi rai zai yi. Muryar shi a dakushe ya ce, "Ita kike siyarwa da awara?" Kai ta girgiza mishi a sanyaye ta ce, "'Yar unguwarmu ce, in ina jin yunwa ina roƙarta sai ta bani in yi ta, in na yi kuma sai ta bani abinci." Hannun shi ya sa ya dafe fuskar shi, har da baban yarinyar nan ya tsana irinsu ɗaya da Abba. Bai ga bambancinsu ba. Da shekarun yarinyar nan za ta iya shiga wani hali saboda yunwa. Buɗe fuskar shi ya yi ya ce mata, "Makaranta fa?" "A can Soba nake yi. Ta kwana, tunda na dawo hutu waccan tam ɗin ban koma ba. Yunifom ɗina sun lalace. Anti ta ƙi faɗa ma baba. Kuma har da littattafai ma ba a sai min ba." Duk kalma ɗaya da za ta faɗi da yanda ranshi yake ƙara ɓaci da rashin adalci da take ciki. Yanda ta ga fuskar shi na sauyawa ya sa ta ɗorawa da, "Anti ta ce da ta samu kuɗi za ta siya min, ta mayar da ni kuma." Dabara ce ta faɗo ma Dawud, "Baba zai bari anti ta mayar da ke?" Kai ta ɗaga mishi. Miƙewa ya ce, "Mu je ki raka ni wajen antin."
Babu musu ta miƙe. Tafiya suke shiru yana jin yadda zuciyar shi ke zafi da labarin yarinyar nan. Ya sunanki ya buƙaci ji. Sai da ta ɗan yi jim sannan ta ce mishi Fatima sunan kakata ne, mamana tana ce min Yumna. Yana nufin kyauta kenan. Ta ce saboda ni kaɗai ta haifa. Ya maimaita sunayen nata duka biyun suna mishi daɗi. Tafiya suka yi sosai da Dawud ba zai ce ga lungunan da Yumna take bi da su ba. Sam tunanin shi ba a kansu yake ba. Har suka kawo ƙofar wani ƙaramin gida, daga wajen gidan zai nuna maka cewar na talakawa ne sosai. Shiga sai ki faɗa ma antin naki ina son mu yi magana. Wucewa Yumna ta yi ciki, hakan ya ba Dawud damar zaro wallet ɗin shi ya ƙirga kuɗin ciki. Ya yi 8,500 ne. Ya san yana da kuɗi a akawun ɗin shi, sai dai ba nashi ba ne shi kaɗai. Nasu ne gabaki ɗayansu, na hidimarsu ne da Labib yake tura mishi duk wata. Sai dai ciki ba zai rasa cirar wanda zai taimaka Yumna ba. Ai wannan dama taimako take buƙata. Mayar da wallet ɗin ya yi bayan ya kwashe kuɗin ya saka su cikin aljihun shi. Yumna ta fara fitowa sannan wata mata ta biyo bayanta. Ba wata babba bace sai dai yanayi na rayuwa. Gaisawa suka yi da Dawud cikin mutunci, ta ce lafiya dai ko? Ta buƙata ɗan tsorace. Don tun da Yumna ta ce mata wani ne suka zo tare yana son magana da ita, ta ji ta tsorata. Numfashi Dawud ya ja ya fitar da shi, lafiya ƙalau. Ban san ta yadda zan fara ba. Ban ma san me zan ce ba ne da ya wuce in faɗa miki. Na fi kowa fahimtar halin da Yumna take ciki. Sai dai ni ina zagaye da mutanen da ba su bari rayuwa ta kai ni ƙasa ba. Ina son zame mata hakan, duk da dai ba lallai ki yarda da ni ba. Da mamaki take kallon Dawud ɗin, hannu ya sa ya zaro duka kuɗin ya miƙa mata yana faɗin, ki fara siya mata abin da take buƙata na makaranta. Insha Allah zan dawo in ƙara wani. Kuɗin ta sa hannu ta karɓa su duka, ita da Yumna sun rasa abin da za su ce. Daga yanayin Dawud anti ta ji ta yarda da yaron. Gashi da gani ba wani shekarun kirki ne da shi ba, sai dai hankali da nutsuwar shi a bayyane yake. Allah ya taimake ka kamar yadda ka taimaki marainiya. Allah ya saka da dukkan alkhairi. Anti ke faɗi muryar tana rawa. Yumna kallon shi take ita ma. Kuɗin ɗazun da ta fito da shi ta sake miƙa mishi. Girgiza mata kai yayi, ki ba anti ta kai ki a sa miki magani a ciwon ki. Kanta ta durƙusar ƙasa, na gode. Kalma ɗaya ta faɗi, amma yana jin ma'anar godiyar da fassarori da yawa. Ɗan ƙaramin murmushi ya yi, zan koma sai na dawo ko Yumna? Da sauri ta ɗaga kanta, hakan ya sa anti yin sallama da Dawud. Da ƙara mishi godiya ta koma cikin gida. Kawai Yumna sai ta tsinci kanta da son kar ya tafi. Don zuwan shi ya ba ta wani kariya na musamman. Zan dawo Yumna, na miki alƙawari. Mu haɗu inda kika ganni yau. Kai ta ɗaga mishi ya ɗan mata murmushi yana wucewa, da sauri ta ce mishi ban san sunanka ba. Bai juyo ba ya ce Dawud. Nanata sunan ta ci gaba da yi har sai da ta daina hango shi. Sannan ta sauke ajiyar zuciya tana gode ma Allah da yau ya amsa addu'arta. Tana jin ya turo mata wannan ne wanda zai taimaka mata. Washegari da sassafe ya tashi saboda zai je banki. Ya fita tun da wuri ya ciro 10,000 ya riƙe biyar ya je ya samu Yumna inda ya ce mata. Ba su wani jima ba ta ce anti za ta mayar da ita makaranta a ranar, kasancewar an ci sati har uku cikin tam. Gani na uku kenan ya mata haka ya dawo gidan zuciyar shi cike da kewarta. Yanayin maganarta, murmushinta, komai nata ya tsaya mishi a zuciya. Ya san shi da ya sake ganinta sai a lokacin da aka yi hutu. Miƙewa ya daga kwanciyar da ya ga baki ɗaya kasala yake ji babu dalili. Kicin ya nufa inda mami ke girki.
Mami, sannu da aiki, ya faɗi, ta amsa shi da murmushi. Magi ta ɗebo ta miƙa mishi don ya ɓare mata. Ta san abin da ya shigo da shi kicin ɗin kenan. Halin Dawud daban ne, sai dai in baya gidan za ta yi aiki. Amma tabbas in dai yana nan zai taya ta. Duk da daga Sajida har Zulfa ba su da ƙiwar aiki in dai suna nan. Amma Dawud kam ba ta mamaki yadda ko kwanoni take wankewa zai taya ta. Tun tana cewa ya bari har ta dinga ƙyale shi. Dawud a nashi ɓangaren yanayin nan ba ƙaramin tuna mishi da Ummi yake ba, yakan ji ya rage kewarta ba kaɗan ba. Hirarrakinsu suna dawo mishi sosai a lokuta irin haka. Ƙwanƙwasa gidan suka jiyo, Dawud ya bar Ummi ya wuce falon, yana ƙarasawa ya buɗe gidan. Zulfa ce fuskarta kawai da ya gani babu kwalliya, ya san ba lafiya ba. Menene, ya tambaya, yana jin zuciyar shi na dokawa. Ya Labib ne. Wani abu Dawud ya ji tun daga ɗan yatsan ƙafar shi har cikin cikin shi ya yamutsa. Kallon Zulfa da ke mayar da numfashi yake yi, yana son ta faɗa mishi ko me ke faruwa. Muna gida a zaune ya shigo, bai fi minti 10 ba. Motar 'yan sanda suka zo har biyu suka tafi da shi. Ya ma kasa fahimtar abin da Zulfa take son faɗa mishi. 'Yan sanda kuma? El ɗin to me ya yi musu? Wayar shi yake laluba cikin aljihun shi ya rasa ta, juyawa yana duddubawa cikin falon, ya hango ta kan kujera. Ɗauka yana cire key ɗin daga inda yake yana faɗin, "Mami, kin ji wai 'yan sanda sun kama El." Da sauri Mami ta fito daga ɗaki tana salati. 'Yan sanda kuma, me ke faruwa ne? Namba ɗin Labib Dawud yake trying ta ƙi shiga. Ban sani ba, ina ta kiran lambar shi ta ƙi shiga. Ya ce, ta ce to ka kira su Anis mana. Namba ɗin Anis ya kira har sau uku ba a ɗauka ba, ya kalli Mami ya ce, bara kawai na je gidan. Ta ce abin da zan ce maka kenan yanzu, ka je gidan shi zai fi. Kai ya jinjina ya wuce ɗaki ya ɗauko mukullan shi, yana fitowa falon daidai shigowar Tayyab. Sallama kawai ya yi, bai ma jira su amsa shi ba, ya ɗora da, me nake ji yana yawo a makaranta? Matar ya Labib na neman saki saboda dukan da yake mata. Mami ya ɗan kalla yana ƙasa kanshi maganar saboda nauyinta. Sannan kuma me Dawud ya buƙata? Yana son ji ƙarshen maganar. Ɗan sauke murya Tayyab ya yi. Ya ce sannan kuma wai yana neman maza. Subhanallah, wani irin magana ne wannan, Tayyab? Dan ɗaga kafaɗa Tayyab yayi yana rausayar da kai gefe. Wallahi abin da ke ta yawo kenan a makaranta shi ne fa na taho gida na ji. Dafe kai Dawud ya yi, wannan abin babba ne. Gida suka bar Zulfa, shi da su Tayyab suka wuce gidan su Labib. Gabaki ɗaya sati biyun da suka zo musu bayan ranar a birkice suka yi shi, ba su da kwanciyar hankali. Ga zaman kotu da Zafira da Labib suke ta yi. Sharri kala-kala ba wanda bata liƙa ma Labib ba. Mafi munin shi ne cewa wai yana neman maza da ta jefa shi da shi, sai dai babu wata shaida, sai rantsuwa da ya yi wanda aka yi da Zafira, ita ma ta rantse, amma ta ƙiya ta ƙi rantsewa. Haka aka sallami ƙarar da tara mai yawan gaske kanta, wanda Labib ya ce baya buƙata. Yanzu haka zaune suke a falon gidan su Labib ɗin da shi da Mahmud, Dawud da su Asad. Ni fa ban ga dalilin da zai sa ka ce ba za a karɓi kuɗin ba, cewar Asad. Ni kaina ban gani ba tunda ba ta da mutunci. Dawud ya faɗi yana gyara zaman shi cikin kujera. Anis ya kalle su, kuɗi ba za su taɓa wanke fentin da ta yi mishi ba. Za a kwana biyu kamin abin nan ya ɗan yi ƙasa. Gogewar shi kam da wahala. A gajiye Labib ya ce, kawai ba na son duk wani abu da zai sake haɗa ni da ita. Aurenta shi ne wani mistake da na yi, kuskure na na rayuwa. Wannan kalamai na ne, ka samu naka daban. Zainab da ke fitowa daga ɗaki ta faɗi tana wucewa abinta. Dariya Asad ya yi, Kuma gaskiyan Zizi sai da ta faɗa maka bata ga amfanin auren nan ba. Ka jira kawai ka ƙi yarda. Dariya Mahmud ya yi. Labib ya harare shi yana miƙewa, ni kan bacci nake ji. Na ga alama babu gajiya a jikinku. Ya ƙarasa yana wucewa ya bar su a nan falon. Dawud na miƙewa ya yi musu sallama ya nufi gida. Katibu ya baka cakulet haka Dawud ya buƙata yana kamo Katib ɗin da suka zauna waje ɗaya. Sajida ya kalla. Ta ɗan ɗaga mishi kafaɗa cewar ita ma da cakulet ɗin shi ta gan shi. Karɓe wasu yayi ya bar mishi guda biyu daidai shigowar Tayyab da ya zauna gefen Sajida. Na ce ka daina ba yaron nan cakulet haka sai ya yi ciwon ciki. Ya zan mishi, fita muka yi ya gani ya kama kuka shi ya sa. Kallon Tayyab ya yi sosai. Gara ya kukan ai ba na so, guda ɗaya ko biyu ai ya isa. Hannun shi Tayyab ya kai yana jinjinawa. An gama Big Don ya sara mishi. Hararar shi Dawud ya yi haɗi da faɗin kai ka jiyo. Jikina ni ciwo ma yake. Sajida da ke zaune ta ce ai na ma fi ku ciwon jiki. Ke me kika yi? Dan zuwa makarantar sai Islamiyya za ki ce kin fi mu ciwon jiki? Gyara zama ta yi ta kalli Tayyab. Ya Tayyab, ga zuwa fa laboratory da muke da zama rubutu ga cin abinci. Ya ce dalla rufe mana baki Tayyab ya faɗi. Yana watsa mata harara, dariya Sajida ta yi. Ka bari ka ji sauran mana. Ai ba ta gama faɗa ba ka katse ta. Ya ai dai na fi shi yin aiki ko? Idanuwa suka zuba ma Dawud su duka biyun suna jiran amsar shi. Murmushi ya yi, Sajida ba ma za a haɗa ba. Tayyab ƙiwa ta mishi yawa. Tayyab ya faɗi wayyo Allah yana dafa ƙirji. Gaskiya ban ji daɗi ba. Ba ni waje ni kam. Kawai dai wannan dirama ce. Dawud ya faɗi yana miƙewa nan ya bar Katib wajen su Tayyab da Sajida. Duk su biyun ba gajiya suke da surutu ba, ya wuce ɗakin shi. Kwanciya ya duk da ba wani bacci yake ji ba ya lumshe idanuwan shi. Bai mamakin tunanin Yumna ya lulluɓe shi. Yakan ji hakan lokuta da dama yanzun nan. Kuɗi ne da yawa Mami ta fito da su ta miƙa ma Tayyab ya karɓa. Ka bayar mun da su sadaka. Dawud da ke kwance kan doguwar kujera ya ɗan ɗago kan shi ya kalli Mami haɗi da faɗin zakka aka fitar ga 'yan gida Mami. Dariya ta yi, sadaka ce za a bayar mun tunda kun gama jarabawa lafiya, Allah ya ƙara kare mun ku. Tayyab ya amsa da amin Mami, Allah ya ƙara girma. Murmushi kawai ta yi dan Dawud ne ya amsa mata. Sajida ce ta biyo Zulfa da gudu, don Allah ya Zulfa in ɗauka. Juyawa Zulfa ta yi ta kalli Sajida sannan ta cika bakinta da iska tana fitarwa. Sajida kai ki dame ni, wai ta ina rigata za ta yi miki ne? Na ce ki bari mu je tare inda aka ɗinka min, sai ke ma a yi miki ko? Turo baki Sajida ta yi ta ce ni wannan nake so. Girgiza mata kai ta yi tana wucewa ta zauna kan hannun kujerar da Dawud yake kwance. Sake waje ya haba ya ɗan zama fa na yi. Ki tashi min a waje kawai saboda miƙe ƙafafuwana nake so na yi. Miƙewa Zulfa ta yi tana komawa wajen Tayyab haɗi da faɗin ya Tayyab ka kalli fa yadda aka yi min. Girgiza mata kai yayi yana karɓar wayarta da ta miƙa mishi tana gyam. Ta yamutsa fuska. Ya yi daɗi ne ya tambaya yana ɗorawa daga inda ta tsaya a gyam ɗin. Ya yi daɗi sosai, ba komai wallahi gabana ke ta faɗuwa tun da na tashi da safe. Ta sake maimaitawa da ya Zulfan ɗauka. Sajida ta sake faɗi inda take tsaye. Rolin idanuwanta Zulfa ta yi, Mami ta yi dariya kawai. Ta kama Katib suka wuce ɗaki abinsu. Ta sake ambata sunanta ta ce ya salam Sajida je ki ɗauka. Ki zaɓi duk wanda suka yi miki na bar miki duka.
Dariya Tayyab ya da gudu Sajida ta koma ɗakinsu. Allah Sajida sai ta sa maka hawan ruwa ba ma na jini ba, in ta nace magana ɗaya ta tayi kenan. Zulfa ta faɗi a gajiye. Da gangan ma kike ce mata a'a, kin san ƙarshe dai za ki ce mata ta yi yanda take so. Sajida ce fa, ba mai ce mata a'a kin sani. Sai dai kawai ki ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ma haka nake ji tun safe domin gabana tuntuni faɗuwa yake. Tayyab ya faɗi yana mai da hankalin shi kan wayar Zulfa da ke hannun shi. Dawud kam gaba ɗaya jinsu yake, shi ba gaban shi ba ne yake faɗuwa, gaba ɗaya jikin shi ne a mace, zuciyar shi ta yi wani irin sanyi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Rayuwarmu, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku, nake ce muku bisalam, mai sauraro lafiya.